Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga Jamhuriyar Nijar na cewa an ga jinjirin watan Ramadan a Jamhuriyar Nijar, kamar yadda sanarwar da gamayyar ƙungiyoyin addinin Musulunci ta ƙasar ta fitar a daren nan na yau 10 ga watan ukun shekarar 2024, wadda ta sanar da ganin jinjirin watan Ramadana a sassa daban-daban na Jamhuriyar Nijar. Gobe Litinin kenan idan Allah ya so al'ummar musulmin ƙasar Nijar za su tashi da azumin Ramadana a bakunansu. Sai dai muna buƙatar addu'a daga al'ummar Nijar ɗin cewar Ubangiji Allah ya dafa ma shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani, ya kuma shiga lamarin shi, ya ba shi ikon sauke dukkanin alƙawuran da ya ɗaukar wa al'ummar ƙasar. Ubangiji, dukkanin wani ƙalubale da zai zo wa shugaban ko kuma wanda za a ƙulla masa daga maƙiya, Ubangiji Allah ka wargatsa su. Ubangiji Allah ka ba shi ikon kyautata wa al'ummar kamar yadda suka nuna masa goyon baya babu dare babu rana, suka kasance masu haƙuri tare da kare shi a duk inda yake. Ubangiji Allah ka taimaki ƙasashenmu, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.